Stop saying very. Lesson 3. Wannan shine darasi kashi na uku a cikin wannan, inda muke kawo muku wasu vocabularies wanda za ku riƙa amfani da su a maimakon kalmomi biyu da kuke amfani da su na very da kuma wata kalma, kamar yadda za ku gansu ga su nan a nan, sannan kuma kamar yadda kuka gani a darussukanmu na baya. Mu je cikin darasin kai tsaye. Kalmar mu ta farko a nan ita ce very happy. Very happy. Today I am very happy. So maimakon ka riƙa cewa ko ki riƙa cewa "I am very happy", kawai ka ce "Today I am jubilant." Today I am jubilant. In ka ce jubilant, yana daidai da very happy, kana matuƙar farin ciki ko kina matuƙar farin ciki. Kalma ta biyu, very worried. Very worried. My sister is very worried. Matuƙar damuwa. Matuƙar damuwa. Kalma ƙwaya ɗaya na very worried shine anxious. Anxious. I am very anxious about the situation I am. Anxious. Matuƙar damuwa. Sai kalma ta uku, very thirsty. Very thirsty. Matuƙar jin ƙishirwa. I am very thirsty. Ina matuƙar jin ƙishirwa. So maimakon ka ce "I am very thirsty", sai ka ce "I am parched." I am parched. Ina matuƙar jin ƙishirwa. Very thirsty ko ka ce parched, amma parched shine zai zama maka latest one. Sai very dirty. Very dirty. Mai matuƙar datti. Maimakon ka ce very dirty, ka ce squalid. My cloth is squalid. Maimakon ka ce "My cloth is very dirty", kawai ka ce "My cloth is squalid." Next shine very clean. Very clean. Her cloth is very clean. Maimakon ka faɗi haka, ka ce "Her cloth is spotless." Wankakke, gogagge, wanda yake tatas. Very clean, spotless. Sai kalma ta gaba, very accurate. Very accurate. Madaidaici ko kuma wanda ya daidai. Maimakon ka ce very accurate, ka yi ce exact. Exact shine yake bayar da ma'anan very accurate. Mun gama da vocabularies namu, saura mu kawo su a cikin text. Kamar yadda muka saba koyaushe, bayan mun jero muku su, sai mu ɗauke su a cikin text, mu saka su a cikin text domin mu samu fahimtar su a cikin zantukanmu na yau da kullum. Today I'm very happy while my auntie is very worried because she is very thirsty and her cloth is very dirty. She asked me to bring her a very clean cloth, and I did at the very accurate time. Me wannan text ɗin yake nufi? Bari mu fassara shi zuwa yaren Hausa. Today I am very happy. Yau ina matuƙar farin ciki. While my auntie is very worried. A lokacin da kuma antina, wato innata, take cikin matuƙar damuwa. Because she is very thirsty. Tana cikin matuƙar damuwa ne saboda tana jin matsananciyar ƙishirwa. And kuma her cloth is very dirty. Kayanta yayi datti, yayi datti sosai. She asked me to bring her a very clean cloth. Ta umarce ni da in je in ɗauko mata kaya wankakke, wato daga cikin kayayyakinta kenan, in je in ɗauko mata wani kaya wankakke in kawo mata. And I did at the very accurate time. Kuma na yi hakan a lokacin da ta umarce ni in je in kawo mata kayan, a lokacin na je na kawo wannan kayan. Very, wato very accurate time, a lokacin na je na kawo. Mun gama da wannan. Saura classwork. Za mu shiga classwork yanzu kai tsaye domin mu yi shi mu ga cewa mun fahimta ne ko mu fahimta ba. Kada mu manta, classwork muna amfani da waɗannan kalmomin ne. Yanzu a nan mun yi amfani da masu very, very, very. A classwork namu, kar ku manta, za mu yi amfani da waɗannan kalmomin ne, amma dai za mu kwafi the same text. Wannan rubutun ne, amma za mu goge masu very, very nan, sai mu ɗauki waɗannan mai fill in the blank spaces. Kada ku manta ku yi subscribing na Suggesty TV a YouTube channel, sannan kuma ku yi subscribing na Suggesty TV page a Facebook. Ga classwork ɗin namu kamar haka. Today I am dash. I am what? Jubilant. In ka ce ko in kin ce jubilant, to ya zo daidai da namu, is okay.
Next, while my sister is dash is what? Anxious. Anxious. While my sister is anxious because she is dash, she is what? Parched. She is parched. Because she is parched. Next, and her cloth is dash. Her cloth is what? Scalding. She asked me to bring her a dash. A what? Spotless. Spotless. Spotless cloth, and I did at the dash, at the what? Exact time. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu inda za mu riƙa kawo muku abubuwan da zai amfane ku. Muna roƙonku da ku danna subscribing.